Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk yawa yawan wanda suka yi imani da shi ba su kai shekara 20 ba. Abdurrahman ibn Auf, Uthman ibn Affan, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Mus'ab ibn Umair, dukkaninsu. Ammar ai ana ruwaitowa cewa sa'an manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne a shekaru. Na'am. Sayyidina Ali, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, shi bai ma zama saurayi ba lokacin, ɗan shekara 12. To haka suke, kuma shi yasa ake yaban wannan marhala. Wanda ya same shi kansa a cikin wannan marhala, idan ya lizimci Allah tun a lokacin, to in ka ga duk wanda ka gan shi, in ka ga tsoho na kirki, to in ka bincika saurayin kirki ne. Da saurayin kirki ne. Domin Allah jalla wa'ala karimi ne. Yayin da a cikin samartakarka ka taso a kan abu, to sai ya rayar da kai a kai. In kuma ya rayar da kai a kai, sai ya ɗauki ranka a kai. Shi yasa aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Man asha ala shay'in mata alaihi, wa man mata ala shay'in bu'itha alaihi insha Allah." Wanda ya rayu akan abu, akan sa zai mutu. Wanda ya mutu akan abu, a haka za a tashe shi insha Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk yawa yawan wanda suka yi imani da shi ba su kai shekara 20 ba. Abdurrahman ibn Auf, Uthman ibn Affan, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Mus'ab ibn Umair, dukkaninsu. Ammar ai ana ruwaitowa cewa sa'an manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne a shekaru. Na'am. Sayyidina Ali, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, shi bai ma zama saurayi ba lokacin, ɗan shekara 12. To haka suke, kuma shi yasa ake yaban wannan marhala. Wanda ya same shi kansa a cikin wannan marhala, idan ya lizimci Allah tun a lokacin, to in ka ga duk wanda ka gan shi, in ka ga tsoho na kirki, to in ka bincika saurayin kirki ne. Da saurayin kirki ne. Domin Allah jalla wa'ala karimi ne. Yayin da a cikin samartakarka ka taso a kan abu, to sai ya rayar da kai a kai. In kuma ya rayar da kai a kai, sai ya ɗauki ranka a kai. Shi yasa aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Man asha ala shay'in mata alaihi, wa man mata ala shay'in bu'itha alaihi insha Allah." Wanda ya rayu akan abu, akan sa zai mutu. Wanda ya mutu akan abu, a haka za a tashe shi insha Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk yawa yawan wanda suka yi imani da shi ba su kai shekara 20 ba. Abdurrahman ibn Auf, Uthman ibn Affan, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Mus'ab ibn Umair, dukkaninsu. Ammar ai ana ruwaitowa cewa sa'an manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne a shekaru. Na'am. Sayyidina Ali, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, shi bai ma zama saurayi ba lokacin, ɗan shekara 12. To haka suke, kuma shi yasa ake yaban wannan marhala. Wanda ya same shi kansa a cikin wannan marhala, idan ya lizimci Allah tun a lokacin, to in ka ga duk wanda ka gan shi, in ka ga tsoho na kirki, to in ka bincika saurayin kirki ne. Da saurayin kirki ne. Domin Allah jalla wa'ala karimi ne. Yayin da a cikin samartakarka ka taso a kan abu, to sai ya rayar da kai a kai. In kuma ya rayar da kai a kai, sai ya ɗauki ranka a kai. Shi yasa aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Man asha ala shay'in mata alaihi, wa man mata ala shay'in bu'itha alaihi insha Allah." Wanda ya rayu akan abu, akan sa zai mutu. Wanda ya mutu akan abu, a haka za a tashe shi insha Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk yawa yawan wanda suka yi imani da shi ba su kai shekara 20 ba. Abdurrahman ibn Auf, Uthman ibn Affan, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Mus'ab ibn Umair, dukkaninsu. Ammar ai ana ruwaitowa cewa sa'an manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne a shekaru. Na'am. Sayyidina Ali, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, shi bai ma zama saurayi ba lokacin, ɗan shekara 12. To haka suke, kuma shi yasa ake yaban wannan marhala. Wanda ya same shi kansa a cikin wannan marhala, idan ya lizimci Allah tun a lokacin, to in ka ga duk wanda ka gan shi, in ka ga tsoho na kirki, to.
To in ka bincika, saurayin kirki ne. Da saurayin kirki ne. Domin Allah jalla wa'ala karimi ne. Yayin da a cikin samartakarka ka taso akan abu, to sai ya rayar da kai akai. In kuma ya rayar da kai akai, sai ya ɗauki ranka akai. Shi yasa aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Man asha ala shay'in mata alaihi, wa man mata ala shay'in bu'itha alaihi insha Allah." Wanda ya rayu akan abu, akan sa zai mutu. Wanda ya mutu akan abu, a haka za a tashe shi insha Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk yawa yawan wanda suka yi imani da shi ba su kai shekara 20 ba. Abdurrahman ibn Auf, Uthman ibn Affan, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Mus'ab ibn Umair, dukkaninsu. Ammar ai ana ruwaitowa cewa sa'an manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne a shekaru. Na'am, Sayyidina Ali, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, shi bai ma zama saurayi ba lokacin, ɗan shekara 12. To haka suke. Kuma shi yasa ake yaban wannan marhala. Wanda ya same shi kansa a cikin wannan marhala, idan ya lizimci Allah tun a lokacin, to in ka ga duk wanda ka gan shi, in ka ga tsoho na kirki, to in ka bincika, saurayin kirki ne. Da saurayin kirki ne. Domin Allah jalla wa'ala karimi ne. Yayin da a cikin samartakarka ka taso akan abu, to sai ya rayar da kai akai. In kuma ya rayar da kai akai, sai ya ɗauki ranka akai. Shi yasa aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Man asha ala shay'in mata alaihi, wa man mata ala shay'in bu'itha alaihi insha Allah." Wanda ya rayu akan abu, akan sa zai mutu. Wanda ya mutu akan abu, a haka za a tashe shi insha Allah.